أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna abawabun nikahi ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka yau za mu tashi babi na 28, shine babu ma ja a fi tahrimin nikahil mutu'ati. Haka ne? Babi haka ne, nan za mu tashi ko? Babi ne da ya zo zai mana bayanin kan an haramta auren mutu'a, wanda kuma bayan an haramta shi har yanzu yan Shi'a suna yi. To za mu ji kuma wanda suka dan fara da shi din yake makaryata ne, ai da sai yadda da maganarsa. Wanda ya roto haramcin an haramta mutu'a sai da na Ali. Gashi hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaito, Imam Muslim ya rawaito, amma ka san su ba su addini da Buhari da mu. Duk dan Shi'a baya addini da Buhari, baya addini da Sahihu Buhari, Sahihu Muslim, da littafin nan da yake gabana. An gane? Eh, dan wai kar ka tunanin ci, to me yasa ba su ba? Daman ba za su ba. Ina fata an gane. Amma mu da yake mu'minai musulmai, an gane ko, to daman duk abin da ya zo a cikin Buhari mun yadda. Dan haka auren mutuwa haramun ne. Kuma waye karwaito haramtawa Sayyidina Ali? Yanzu zaka ji. Ai haka da yan shi sai a to ai tunda ubangidanmu ne wanda muka jingina da shi, an gane, suke ƙaryar jingina da shi, ai da sai yadda ko ba haka ba ne ko? To bari mu ji. Ma jaa, kaji fa abin da ya zo ne fi taharimi, ko baka ji ba, haramcin nikahil mut'ati, auren muta. Ashe da can an taba yin sa kenan, aka haramta shi, ko an ga alamun za a yi kamar yadda za mu ji. An taba yin sa kenan aka haramta shi, kuma an haramta shi har abada tun daga sanda annabi ya haramta. Ba ba da wata dama nan gaba a ci gaba da yi ba, babu wannan damar. Ina fatan an gane. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عبد الله والحسن. To kaji ba da Ahlul Bait ne shi Abdullahi din da shi Hassan din, ibnai Muhammad bin Ali. Kaji wannan hadisi ne da ya taso daga Ahlul Bait. Sai da Abdullahi din da Hassan din duk ƴaƴan Muhammad bin Ali ne. Muhammad dan Sayyidina Ali da muke kiransa Muhammad al-Hanafiya. Kaji ba, a ƴaƴan Sayyidina Ali ba wanda yake ji da shi bayan Hassan da Usaini irin Muhammad bin al-Hanafiya. Abin da yasa ake jingina shi zuwa babarsa Hanafiya, saboda Sayyidina Ali yana da Muhammadai, da dan a tantance. Kamar mu ne yanzu ga ai alhamdulillah mu Hausawa mukan iya tantancewa mu ce Muhammadu Awwalu, Muhammadu Sani, ko ba haka ba ne in ka tasawa, an gane? Eh, kamar yanzu limamin mu Malam Awwalu, an gane, da ne nazari duk gidansu Muhammadai ne. Dan za ga akwai Muhammadu Awwalu shi din, Muhammadu Sani, Muhammadu Salisu, Muhammadu Rabiu, duk za ga akwai su. To su a can sai a ce Muhammadu Al-Akbar, haka ne suna yi Larabawa su. Sai a ce Muhammadu Al-Awsadu, wai dan a tantance. Muhammadu Al-Asgaru, an gane, haka su suke yi. To kuma dan a bambance sai a ce sai aka jingina shi zuwa babarsa. Duk inda kaji an ce Muhammadu bin Al-Hanafiya, haka ake cewa Muhammadu bin Al-Hanafiya. An gane, babarsa ce ɗan ƙabilar ainihin wato Bani Hanifa, Hanafiya. An gane, tana daga cikin bayi waɗanda aka ribato su a yaƙin Musailamatul Kazzabi. Da aka ribato su, da aka zo su wajen uku ne mako huɗu, to sai aka ainihin wato ba wa Sayyidina Ali ɗaya, aka ba wa kowane ne, Abdullahi dan Umar ne da kowane ne. To ita ce dai wacce da ita ce, an gane, ya sadaka ne ta haifan man Muhammadu. An gane, daga cikin ƴaƴansa kamar da na gaya muku ba wanda ya fi ji da shi bayan Hassan da Usaini irin Muhammadu. Irin wannan Muhammadin tabi'i ne wanda ya roto hadisai da dama daga sabon annabi. To shine ya roto hadisin nan daga babansa Sayyidina Ali. Su waɗannan biyun malam ya ce an abihima, kaji ba? Da wato Abdullahi da Hassan sun karɓo daga babansu. Waye babansu? Shine Muhammad bin Ali ko Ibn al-Hanafiya kenan. Shi kuma ya karɓo an Aliyin daga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Aga hadisin nan na daga wane ne jama'a? Daga Ahlul Bait za mu ce ko Sayyidina Aliyu, dan shine ƙarshe. Ga abin da ya ce, annan nabiyya, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama naha an mutu'atin nisa'i, ya hana auren mutu'a ta mata, ya hana ayi auren mutu'a. Malamai sun yi saɓani da yawa akan me ma'anar auren mutu'a.
Amma mafi yawa abin da suka tafi a kai shine aure zuwa wani ajali. Inni matta'atuki, haka suke cewa. Da mutum ya ɗan kawo kuɗi ya ce na baki zuwa nan da sati ɗaya, zan aure ki zuwa nan da sati ɗaya, zan aure ki nan da sati 3. Shi a wannan aure babu gado, kaje inda ya zama ina da illa, an gane, babu saki a wannan aure. Dan Allah ana ganewa, sai sa yake da illa. Babbar illarsa babu idda, har idda babu. Waɗannan abubuwa guda uku yasa daga ƙarshe musulunci ya nazari ya ce ya haramta shi. Ba a gado a auren mutu'a, ba a ainihin saki, ba za ka ce na sake ki ba a auren mutu'a, an gane, ba idda, ba za mu ji an ce ga inda. To ai da mun tunda babu shi musulunci bai tanar da maka komai ba, an gane. Dan haka da shi da sunansa wajo ko da shi da mai ashawo ta Sabon Gari duk ɗaya ne. In ya je Sabon Gari, an gane, ga hinan ta kama ɗaki, ya je ya biya 2000 3000 ya shiga ya lalata ne bata, duk ɗaya ne, irin wannan aure ne. Dan Allah, nan haka haramun ne. Idan mata suka yadda suna yin sa, su suka fi cutuwa fiye da maza. Dan shi kawai ya ji daɗin ke gaba shikenan. Da yawa a wannan lokacin ta ɗau ciki, ya ta tafi ba fitakan zubi da shi. In ta bari ya zo kuma ita ce da masifa da bala'i. Ina wanda ya cikin, ina ubansa? Babu. Dan Allah ana ganewa. To shine yana daga cikin hikimar da Allah ya haramta shi, wanda da an halatta shi sakamakon lalura. Shine idan sun yi tafiya, sun je yaƙi, sun ɗan kwana biyu a farkon musulunci kenan, kamar da duk za mu ji annabi ce a iya yin sa kafin kana tafiya, shikenan an rabu da mu, ka bar garin kenan, an gane. Eh, daga baya annabi ya haramta shi haramtawa ta har abada. Yanzu babu wani uzurin dan ka je wani gari ka ce bari in laluba in auri wata, an gane, saboda zan yi wata guda a garin, an gane, nan da wata guda na gama kurin in gaba, shikenan. Yanzu haramun ne malam. Shine naha, bari mu ji, za mu ji sababin da sai na lefa da hadisin nan ma. An mutatin nisa'i, annabi ya hana auren mata, auren mutu'a. Wa alluhumil humuri, kaji, ya hana cin ainihin wato naman jakuna al-ahliya na gida, banda na jeji kenan. Su ne al-ahliya, ko ka ce al-insiya ko al-unsiya, da akwai ruwa da ta zo. Suka ce ai luhumi al-humuri al-insiya, wai naman jakuna na gida, su ne na mutane na gida, ko al'unsiya, duk za mu je. Wai ka iya makisara ka ce insiya, nisba zuwa mutane, ko al'unsiya, an gane, nasaba zuwa me, ai dabbobin da muke ɗebe kewa da su wanda ba su da fitina a gare mu, shine al'unsiya. Wato saɓanin wato jakunan me jeji, ana ce musu alwahashiya. Su wannan ba za su iya maka wasu ba. Ai kaga da inda jakin jeji yake, ko ba haka ba ne? Ya faru yana gudun nan, yana wani irin tsalle. Ina fata an gane. Kana matsarsa zai falla a guje. Amma na cikin gari fa, kana matsarsa zai tsaya, ya san ana buƙatar sa za a haushi, kuma za ka hau ka je duk inda kake lafiya, amma baka isa ka hau jakin jeji ba. Yasa ake ce mashi kuma alhumurul wahashiyya. To su wannan an halatta mana cin su. Ina fata an gane. An ce ta nan Hadeja a duk shekara suna shigewa mala, an jajja layi, wai ba a taɓa su. Da ana taɓa su kaga da mun samu nama. Za ka gan su bulbul malam. Wallahi malam, kullum idan na gansu a jeji, Allah yana ce kai, Allah da hikimomi yake malam. Yanzu kullum an halice su dan zaki. Wallahi an halice su dan zakuna, an halice su dan damusai, an halice su dan mai kuraye. Kaga sun je sun samu bulbul malam, su ci su koshi malam. To da Allah yana sa ana ban mana sunan nan Hadejan, za su hige mu je a yi ta farauta su malam, da an dan kwana biyu da cin nama. Amma kuma wai karewa za su yi, su kuma ba sa son su kare. Ka ji dalilin da ake hana taɓa su. Amma in ka gansu musu ƙala zarra na alamar rama babu a jikin ainihin waɗannan, to waɗannan ya halatta a ci malam. Amma na gida su muke ce musu al'ahaliya. Zamana Khaybara, wani lokaci annabi ya haramta waɗannan abubuwan guda biyu? Yakin Haibar ne, shine zamana Khaibar. A Haibar, a yaƙin Haibar, bayan an gama yaƙin Haibar, a nan annabi ya haramta cin naman jaki. Wato da an halatta shi ma, an halatta shi da lalura ta lalura, kwana 3 aka halatta cin sa kawai. Ana yunwa, an gane ku, aka baba baba aka hau kan jakuna, aka bararraka su malam, aka ci. Bayan kwana 3 annabi ce kada ƙara ci, haramun. Su ma karewa za su yi wataƙila jakunan garin. Ina fata an gane. To a wannan shekarar dai sai annabi ya kafa doka, aka buga su tamfiya cewa da auren mutu'a, an gane, da naman cin jaki na gida haramun ne. Wato daga ji zaka ji cewa da ya halatta kenan, daga baya aka haramta. Bari mu ƙara bin hadisin. Malam ya ce an Abdullahi wal Hasani, Daga Abdullahi da Hassan ibnai Muhammadin, kaga ya sa sunan kaninsa ne fa ko sunan wansa kai Hassan. Kaga da ya ce Hassan nan ba dan Muhammad ba ne bin Hanafiya, shi kuma Muhammad bin Hanafiya ai kai shine dan Sayyidina Ali na uku a maza. Daga Hassan sai Husaini sai Muhammadu ibn al-Hanafiya. Sun taba zuwa dan su hada shi, shi Muhammad ibn al-Hanafiya din. An gane, ka san yan Shi'a mugaye ne. So wai me isa Sayyidina Ali yake son ka ne? Mun ga yana tsananin ƙaunar ka ne, wanda sa'in in zai tura yaki kai yake turawa yaki, baya tura Hassan da Husaini, kaji dan sa samu gaban ubansa mugaye. Sai ya ce to ai abin da yasa yake tura ni, ni ne hannayen Sayyidina Ali. Ina fata an gane. Yace Sayyidina Hassan da Husaini su kuma kan Sayyidina Ali ne. Idan an kawo ma ainihin duka da me kake karewa? Sai ya ce da hannu kake karewa. Yace sai yake tura ni. Kaga ya gama da su. Ko ba ka ba ne, wai da za su haɗa shi faɗa da yan uwansa, shi ana tura shi yaƙi ba a tura Hassan da Husaini. Haka ya ce. Saboda haka Sayyidina Ali yana son sa sosai shi ma. Ina ba da yana daga cikin Ahlul Baiti shi ma. To baka ji ba an ce ibnai duk ƴaƴan Muhammad bin Ali ne. Ƴaƴan Muhammad dan Ali shine wanda na baka labarin sa, ana ce marme an gane Muhammad al-Hanafiyya. Shine wanda ya ba mu labari an abihi ma, su kuma sun karbo daga babansu shine wato Muhammad din. Anna abahuma, shi kuma babansu Muhammad bin Ali akhbarahuma, shi ya ba su labari, shi kuma an Ali daga babansa Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce annan nabiyya, hakika annabi sallallahu alaihi wa sallam naha an mut'atin nisa'i, ya hana auren mutu'a. A wata ruwayar ta ainihin ruwayar Imam Ahmad daga Sufyana, naha an nikahil mut'ati, ya hana auren mutu'a. Ka karatun ya fito. Wa sababu qawli Ali, me sababi da Sayyidina Ali ya faɗa? Ya faɗi cewa an hana, ga sababi nan, annahu sami'a Ibnu Abbas. Kun ji Ibnu Abbas ya jima. Kaga to yan Shi'a kuma ya ba su da alaka da Ibnu Abbas. Kamata yayi su ji maganar wa? Su ji maganar Sayyidina Ali. To Ibnu Abbas ya ji yura haso ya kana ji yana yin rangwame fil mut'ati, a iya auren mut'a. Shi ma daga baya ya sauka da kan ra'ayin. Amma da shi watakila ko bai sani ba ya ci gaba da a ya rangwame wajen me, wajen in dai kayi tafiya din, an gane ko kana da bukatuwa zaka dan daɗe a garin, ka iya auren mutuwa. Daga baya har mawaka suka sa shi a waƙa. An gane, sai a ce malam idan ka yi tafiya da ka dare garin nan malam ka ɗauro sa Ibnu Abbas malam ka auri mace kawai, an gane auren mutuwa. Aka zo aka bashi labari ya ce wayyo, ya ce ina da uzuri ne da nake faɗar haka, amma maganar da suke faɗa ƙarya ne, ba haka ba ne. An gane, maganar sa guda uku ce. Wasu suka ce da ya halatta ta mutlaqan, an gane, ko da rusa ko ba rusa, ma'ana ko da lalura ko ba lalura. Na biyu ya zo ya ce a'a, in kana da lalura ka iya yi. Na uku ya ce shi ma haramun ne, sai dai kalmar haramun ɗin ne da ya haramta ta, isnadansu malamai sun ce bai inganta ba. An gane, amma isnadi ya inganta gare shi, shine wanda za mu faɗa ma yanzu, cewa ya ba da me, ya yi ruhusa akan ranka auren mutu'a. Sai da na Ali ya ji shi yurahasu fil mut'ati. Fa fi riwayati Ubaidillah, a riwayar Ubaidillah ko inda Muslim yana na riwayar Imam Muslim ya rawaito riwayar ingantacciya ce, annahu sami'a Ibnu Abbas, ya ji Ibnu Abbas yulayyinu, ma ma'ana yulayyinu shine yurahisu, yana yin rangwame fi mut'atin nisa'i, yana cewa ba matsala a iya yi. Faqala, sai Sayyidina Ali ya ce mahalan ya bana Abbas, ya kai Ibnu Abbas saurara ka ji da kyau, fa inna rasulullahi naha anha. Kaji fa hadisi ne gangare yana nan a Muslim. Kuma wannan hadisin yanzu da Sayyidina Ali yake faɗe, Imam Bukhari, Imam Muslim ya rawaito shi, na annabi ya hana auren mut'a. Ce mahalan saurara kakka ƙara ba da wannan fatawar. Kai wa fi riwayatin, a wata riwaya ta Juwairiya an Malikin, daga Imam Malik, kuma yana nan a Muwadda, annahu sami'a Aliyan, ya ji Sayyidina Ali bin Abi Talib ya qulu li fulanin, yana faɗa ga wani mutum, yana cewa ai ba matsala ka iya. Ya ji sayyidina Ibn Abbas yana cewa ai an yi rangwame, ka iya me, ka iya auren mutu'a. Sai Sayyidina Ali ya faɗa wa wannan mutumin, yake faɗa ga wannan mutumin, innaka rajulun ta'ihun, yake gaya wa Ibn Abbas. Ashe duk mutumin da ya kauce wa annabi ya ba da fatawa ba ta sunna ba, ka iya ce ma innahu rajulun ta'ihun. Yace mutum ne ɗi mautacce, ta'ihun, ka san ma'anar ta'ihun? Ɗi mautacce, haka ya ce da Ibn Abbas. Ruwayar ta tabbata. Ce kakka ƙara saurarar fatawar Ibn Abbas, innahu rajulun ta'ihun. Duk mutumin da ya bar sunna Ko ya bar tafarkin sunna, ko ya ba da fatawa ba daidai da sunna ba, bata tabbata ba, ta inganta ba, malam, ya zama rajulun ta'ihun, mutum ne wanda yake ta dimuwa a duniya. Malam, dimuwa ce ka ba da abin da bai tabbata ba. Allah ka tsare mu. Haka wa sai da Ali ya ga wa Ibn Abbas, ya ce innahu rajulun ta'ihun, kakka ƙara sauraron sa. Wal muradu bi fulanin, gashi nan, wa ake nufi da wani? Huwa Ibn Abbas, shine Ibn Abbas. Wa fi riwayatin lil Buhari, a wata riwaya ta Imam al-Buhari, anna Aliyan, Sayyidina Ali, qila lahu, ya ce da shi, inna ibn Abbas la yara bi mut'atin nisa'i ba'san. Wai Ibn Abbas yana ganin mut'an mata, auren muta babu laifi. Wani Dara Kudini, shi ko Dara Kudini cewa i anna Aliyan, Sayyidina Ali, sami ibn Abbasin, ya ji Ibn Abbasin, wa huwa yufti, yana ba da fatawa fa fi mutatin nisa, ya iya auren muta. Fa qala ama alimta, shi kai baka san anna Rasulullahi ba, haƙiƙa annabi na yayi hani an mutatin nisa'i? Haka ya gaya ma, baka san yayi hani ba? To suka ce tun daga sannan sai ya ɗauka karatun ya daina, bai ƙara yi ba, bai ƙara ba. Kaga ya dawo daga kan fatawarsa, wannan ya tabbata kamar yadda shi kansa Imamu Tirmidhi zai gaya mana. Dan Allah ana ganewa, sai ya daina. To ya koyan sha kuma yasa yanzu ku daina ba? Kaga addini ne daban. Daman su ba ruwansu da jin magana, an gane ko? An gina shi ne al'ibahiyya, an gina shi ne dan ƴan tamori ake kiransu. Shi yasa yanzu ma da dama za ga wasu jahilai, baƙaƙen jahilai, samari da ƴan mata, baka ga sun fi yawa a cikin ɗariƙar ba, a cikin tafarkin nasu, saboda iskancin da ake yi, ko ba gani ba? An gane ko? Kuma suna yaɗawa. Wallahi al'azima akwai wanda ya ce min yaji, yaji, an gane, saboda su jawo hankali. Ba kaga ana cincirin ana zuwa kan titi ana kallon su ba? Wauta ce, wallahi wauta ce. Tun da nake ban taɓa za na kalle su ba, sai dai hanya ta shigo da ni na to shu hanyar, sai in gansu, sai in juya kuwa in canza wata hanyar, an gane? Dan da ma zaka zauna ne ka saurare su sai sun gama shigewa. Wannan dawo gida in zamana dan saurare su sai sun shige, sai in canza wata hanyar. In na san suna nan ɓangaren, sai in bi wata hanya in tafi, dan kada ina cikin su Allah ya tsina albarka. Ina tsaye ina kallon su, wai cika kalle su? In ka tsaya kana kallon su ma ka ba su goyon baya. Sai yasa suke wannan ɗakaka ɗin, sai yasa suke gayyatar na duk duniya, na duk Najeriya su haɗu don su nuna muku suna da yawa. Da za mu fito halin suna da kaga yawan mu, na rantse da Allah. To ba addini ba ne mu fito kan titi muna yawo wai don a san muna da yawa. Kai kada in ka bi sunna annabi kai mai yawa ne a addinin Allah. Ballantana ba mu taru ba ne, na rantse ma da Allah, da ka ga yawan mu wallahi mun linka su. Su ko na garuruwa suke haɗawa don su haɗu. Ka san dalili? Yana daga aqidar su, ku taru ku nuna wa jahilai kuna da yawa. Kai in baka san wannan aqidar ba yasa to in ba haka ba, kowa ya je addinin sa mana yadda yake. Ko yanzu muke addinin mu, ya san muna yi? Ko ba haka ba ne ko? To me yasa suke son wai su duk kullun su rinka fitowa suna yawo gari gari, an gane, suna ainihin kirkiro yawace yawace? Me yasa? Yana daga cikin manufarsa a aqidar Shi'a su rinka nuna wa jahilai suna da yawa. Shi kuma jahili ya fi son addinin masu yawa, maza kuma da mata, don a nuna maka. To wanda ya gaya min ya ce wallahi ya ji su suna cikin tafiyar, ina fata an gane, sun gan sun zo wajen samari, ku shigo hanyar mu, mu muna auren mutu'a, an gane, nan duk wacce ka zaɓa sai ka je kai lalata da ita, sai ka ba da kuɗi ka je kai mutu'a. Haka suna ƙara jan hankalin jahilai wanda daman sun daɗe ga sunan, kamar yadda malam yanzu ya faɗa, an gane ko? Samari gandan gandan, ƴan mata ga sunan gandan gandan, babu auren, sun shiga Shi'a. Saboda me? Za su sami inda za su rinka sararawa da sunan addini. Wa iyazu billahi, an wawantar da su, an ce ma ba matsala, ba wani abu malam, an gane, inni matati kawai ka bata ₦100, ₦200, shikenan ka kwana da ita. Kullum abin da suke kenan. Inda suka yi taro ka gani in an kwana. Ko a nan shari'ar da suka yi, da muka samu kwandam sama da 1000 a wajen, wai su sa kwandam saboda kasu ɗau cuta. To suna ƙoƙarin yaɗa wannan aƙidar game ga ainihin samari in sun zo shigewa, ku shigo tafarkin mu, mu tafarkin mu kun ga muna auren muta ɗin nan, duk wacce kake so zaka ɗauka, an gane ko? Ka aure ta ka je kai mutu'a da ita. To kaga a nan su kuma wanda suke kan titin, wace ka je da ma shine sai ga an zandama daga nan ma sai ga ya bi su. Ina fata an gane, shikenan sai ya mara rajista. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. To sai da na Ali ne ya zo mana da ruwaya gangariya, an hana. Ya kamata in sha ku daina kenan in kan dai in ji addinin. To dama na ga ma ba su addini da batun da ya zo a cikin littattafan mu ba sa yi. Ana gane karatun da kyau. Tun daga ranar, amma alimta, baka san anna Rasulullahi naha an nikahil mutati ba wa alluhu? Wannan suka ce ba rana guda ya faɗa ba, Ba rana guda da aka hana ba. Ko suka ce a duk rana guda ne, kamar da ya ce zamana Khaybar. Da kuma jakunan jeji, wa an akali luhumi, a ruwa Imam Bukhari kenan, wa an akali luhumi luhumur al-insiya. Ina ga muku akwai ruwayar al-ahliya nagari, al-insiya wai wanda dan adam yake sarrafa su, su ne wanda mutane muke sarrafa su, jakunan gida kenan. Shine a nan suka yi ta saɓani in ji malamai, amma malam ya tabbatar mana da kowanne in ka yayi unsiya ko insiya. In ka ce unsiya daga unsu ne, ɗaya mai kewa. An gane, waɗanda suna cikin gidajenmu duk ga su ne yanzu, kaga ba ma rigima, zaka ga jakin dawa ba yi da rigima. Yanzu zaka yi zuwa kusa da shi ma bai cutar da kai ba, saɓanin in na jeji ne, an gane, fyaɗe ka zai, make ka zai. To yasa ake cewa unsiya ko a ce al'insiya. Insiya nisba zuwa ɗan adam, al'unsiya nasaba zuwa unsu, unsu. Ina fatan kuna gane karatu. Zamanin Khaybar, waɗannan al'amura guda biyu duk gaba ɗaya annabi ya haramta su a lokacin yaƙin Khaybar. Aina ha an mut'atin nisa'i wan nahyi alluhumil humur al ahliya. An gane zama ai a wata ruwayar ta Imam Bukhari da Muslim, yawma Khaybar, zaman duk ma'anar su da malam, a zamanin da aka gama yaƙin Khaybar. An gane da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Malam yake cewa wa bi hadha hadisi anna ibn Abbas, ya nuna mana ai Ibn Abbas kana yura khasuko, wai yana yin rangwame ne fil amraini. Haka wasu suka ce wai al'amuran nan guda biyu, hajjakin me, hajjakin dawan ma yana cikin rangwamen tunda ya taba jin an ci da. An gane, kwana uku akai, sai shi ma yana daga cikin abin da wai sai na Ibn Abbas yake rangwame akan ka iya yi, yana ba da fatawa kan haka. Sai sa sai faradda alaihi Aliyu, sai na Ali ya raddi fil amraini ma'an, a cikin al'amuran guda biyu, wa anna zalika yawma Khaybar, wannan abu ya faru ne a yaƙin Khaybar. Fa imma an yakuna ala zahirihi wa anna nahya anhu ma waqa fi zamanin wahid. Yana nan karatun a zamani cewa, ko kuma a ce in Ibn Umar bai hana su gaba ɗaya ba, shi ɗaya ma ya hana, to dai abin da ya faru a zamani guda annabi dai ya hana su, duk dai a yaƙin Khaybar ne annabi ya hana su. Kuna gane karatun da kyau? Wayan ma an yakuna al-idhnu waqa amal fatahi lam yablugh aliyan da ƙasar muddatul izni, ko kuma lokacin da annabi ya ba da dan dama ya ce a iya ci shi jakuna kenan, to a amul fatahi ne, lokacin da aka yi fatahu Makka ne, amma fa kwana uku annabi ya ba da dama. An gane? To shi sa sai na alwai wata ila bai san ma da an izinin ana ci ba, da ya ji ana ba da wannan fatawar ko da ya ga ana ci. Wa huwa salasata ayyamin kama taqaddama, kwana uku ne aka ba aka yi ruhusa, aka ci jakuna, daga baya annabi ya ce an haramta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi ko Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 21 da suka rawaito wannan hadisan nan. Duk littattafan nan wanda muke nufi 21, ba wanda bai rawaito wannan hadisin ba. Saboda haka mu musulmai gaba ɗaya haramun ne auren mutuwa a wajen mu. Mu musulmai gaba ɗaya, ana ganewa, haramun ne cin jakunan ainihin gida. Shikenan, ka ji na ce ma musulmai. Dan Allah ana ganewa, yawwa, da waɗannan littattafai kuma muka dogara, hadisai ne ingantattu a wajen mu. Allah ka tsare. Kadan daga cikin fikin wannan hadisin ma tarjama lahul musannifu, fikin da Imam Bukhari, Imam Tirmidhi ya fitar, shine bayanin ma ja hadisi ne yake mana bayanin abin da ya zo fi tahrimu mut'atin nisa'i, an hana auren muta. Wa minha bayanu tahrimul humur al ahliya. An gane, daga ciki an mana bayanin an haramta cin naman jakunan gida. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, bayanu jawazin nasakhi, lalle an halatta yin nasahu, akwai sharewa a shari'a, fi shari'atul islamiyya, wa huwa majma'un alaihi bi tun musulmai sun hada kan wannan. Mun da tsirari wanda suke batattu sun ce ya halatta akwai nasahu a shari'a, wani abu an saukar da hukuncinsa sannan a saukar da wani hukunci ya share shi. Kamar yadda wato kenan da an halatta auren mutu'a aka haramta, da an halatta cin naman me, naman jaki aka haramta. Wannan akwai shi a shari'a. Fiqhu na huɗu, bayanin jawazu takrarin nasahi, kai ne mana bayanin maimaita mame, maimaita sharewar ma a faɗa da yawa an share, annabi ya ƙara bayani an share. An gane, domin shi share auren mutu'a malam, an bayan an hana a Khaibar, aka ƙara hanawa a amul fatahi. Wai ba so ɗaya annabi ya rinka cewa an hana ba, an hana. An gane, da ya ce an yi rosa aka ce an hana, da aka ƙara zuwa a fatahu Makka, hajjatul, an gane, a ƙarshen hajjatul wada'i ma annabi ya tara sabai don ƙarshen rayuwa ne, ya ce an hana dai, an hana dai, an share auren mutu'a, an haramta cin naman jakuna.
Ashe ana maimaita nasahu har sau biyu. A wannan hadisin ya tabbata. Wa minha, daga fikihun hadisin nan, bayanin anna afadil sahaba, kai manyan manyan sahabbai masu falala da daraja a wajen Allah, kanu ya khafa alaihim kai ba'dun nusus sariha, wasu nasussuka bayyana numa malam suna goya gare su, amma na karatun bai riske su ba. Domin faqad hafiya Ali ibn Abbas na sahal mutati, Ibn Abbas bai san an soke an gane auren muta ba, dan da ya sani wallahi ba zai ba da fatawa ba. Fakana yufti, domin gashi ya kasance yana ba da fatawa bi jawazi hada halaccinta, hatta bayyana lahu Aliyun, har sai Sayyidina Ali ya bayyana masa zalika. Ya bayyana ma kuma ya daina, dan ba kangararre ba ne shi, ba irin mutanen mu ba ne masu sarai da son zuciya ya ce a kai ne ina kan aqidata. Tun daga nan bai ƙara ba da wannan fatawar ba. Dan haka fayan bage in ji malam ya ce ya kamata an yi tanabbahal muqalliduna, masu taqlidi lil mazahib al a'imma, ga mazhabobi na a'imma ya kamata su faɗaka, su san cewa anna la mata, manya manyan malaman da suka makalewa suke taqlidi, ada ya hafa alaihim ba'd an-nususi, su ma wasu nassin yakan buya. Sahabi ma da ya zauna da annabi, ya zauna da sahabbai, bai sani ba, ya kuma wanda suka biyo bayan bayan sahabbai. Fayu fitauna, su ma sukan iya ba da fatawa bi khilafihi, sabanin nassi gangariya. Fa yakunu zalika mazhaban lahum, hakan kuma ya zama mazhabarsu saboda sun ba da fatawa akai. Amma wahum fi zalika, amma fa su ma'zuruna, ababan yi uzuri ne. Ka san wannan suna da uzuri. Karatun da muka yi ran Alamus kenan ko na rafa'ul malamu da muka ce za mu sa shi ma an ayin mata alami, suna da uzuri saboda shi bai sani ba ne. Ana ganewa? Fa idza ta bayyana alhaqu, dan haka idan gaskiya ta bayyana limuqallidihim, ga kai da kake taqlidin mazhabar Malikiya ko Shafi'iyya ko Hanbaliya ko Hanafiya, fa alaihim, wajibi ne ga wannan masu taqlidin an yattabi'un nususa, su bi nasi, wa ya'tazuru an ayyimmatihim, sai wa shugabannin su uzuri, manya manyan masu musu uzuri. Wala yatajammadu, kada ku kafe ku sandare. Fa yaqulu, sai kaji mutum yana cewa fa yaqulu imamuna a'lamu minna, mu shugaban mazhabin ma yafi mai ilimi. Haka ake wallahi yanzu. Ai ya san wannan hadisin tunda kaga bai aiki da shi ba, ya san shi kuma ya fi mai ilimi, mu ba za mu yi ba. Falallahu kana indahu dalilun aqwa min hadha. Haji ba hujja ba da suke kafa kenan, su kafe akan takalidin su. Wataƙila yana da wani dalili ne da ya linka wannan hadisin fa sahihi ingantacce, gashi nan a Buhari. Ya ga sun ce yanzu aka ai shi imamin mu yana da wani hadisi ne da ya kuna wannan inganci, ya samu ba za mu ba ba. Fa inna hadha qawlun bizunun al-kadhiba. Allah ya jikan Muhammad da ya ce wannan faɗi ne da zato na ƙarya. Ya za a kawai ka tabbatar abin da babban malamin ka ya dogara da shi abu ne wanda bai tabbata ba, bai inganta ba, amma ka ce wataƙila yana da wata hujja ta da tafi wannan hadisin da muka gani gangariya inganci. Kaga wannan ai zato ne na ƙarya, in ji malam. Falyutanabba, ya ce ya kamata a waye a faɗaka, fa innahu mimma zallil aqdami, ya ce domin wannan wallahi yana daga cikin da dama mutane sun samu darjiya, sun samu zamiya, sun samu zamiya da irin wannan aƙida da irin wannan ainihin ra'ayi da suke zuwa da shi mummuna. Allah ka tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Wanda mafi yawa kuma yanzu abin da ake kenan. Wa min hada, daga fikin hadisin nan, bayanin anna la'alima, fikin na shida kenan. In an samu malami idza akhta an-nassa, idan ya kuskure wa nassi, ga nassi kuma, la yudallalu, to ba a ce mabatacce. In dai malamin nan malami ne mai tsoron Allah, mai ijtihadi, irin manya-manyan sabban annabi da wanda suka biyo bayan su, tabi'ina tabi'i tabi'ina. Muna kan karatun ko sati mai zuwa da muka yi ba, inda irin su waɗannan ne, irin su Imamu Malik, bayan dan kaji sun kuskure wa nasi kawai sun ba da wata fatawa, kuma kaga ga nasi gangariya ya bayyana, kaga ya saba fatawa, sai mu ce sun kuskure, to la yudallalu, baka ce musu batattu ne, sai ya bata. Wala yuhjaru, kuma ba a kaurace masa ce daga yau mun daina bin sa. Wa inna ma yubayyinu lahu al-haqq, abin da ya cancanta sai a bayyana maka gaskiya. Ko a yanzu dai ka san malami ne mai ijtihadi, da malam aiko abin nan ga ya bai hadisi ya bayyana kaza da kaza da kaza da kaza. Ana ganewa? Li'annahu ma yuhalifu an-nassa, domin bai saba wannan nassin ba, illa bi ijtihadin, sai da ijtihadi, ba haka kawai ya saba wannan nassin ba. Wal hadawu fi ijtihadi, idan an yi kuskure a yayin da malami muka karanta Babban malami mai tsoron Allah ya kuskure, to a cikin ijtihadinsa da ya kuskure ma'jurun fa, yana fa da lada, maghfurun fa, Allah fa ya magafara fa. Lima akhrajahu Shaykhani, saboda abin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar, an Amr bin al-Asi, daga Amr dan Asi, annahu sami'a Rasulullah, ya ji annabi ya kula yana cewa idza hakama al-hakimu, idan mai hukunci ya hukunci, fajtahada, ya zage dantse wajen yin hukuncin, summa asaba, sannan ya dace, falahu ajrani, yana lada guda biyu. Wa idza hakama, idan ya hukunci, fajtahada, ya zage dantse, summa akhada, sai ya kuskure, falahu ajru, kaji ba, yana lada ɗaya mala, duk da ya kuskure. To har yau malami, babban malami mai tsoron Allah, mai ijtihadi, har yau, ba wai a da ba ma, har yau idan an samu wannan malam, to kada ce batacce ne, kada a kaurace ma, kada hau mun murya ita zagin sa ana cin mutuncin sa. A je a same shi ga daga a yi ma bayani, an gane, har Allah ya sa ya fahimci yadda zahirin abin yake. In ya ki fahimta ya kafe, duk da haka ba za a ce batacce ba ne, an gane ko, ba za a kaurace saboda ijtihadi ne. Wannan shine ƙarshen fiqhun da ya kawo. Ina ganin mu ya tsaya a nan, akwai wani hadisin da ya rage mana a babun, Allah ya kaddara mana gobe sai mu dora, ko ba haka ba ne ko? Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Akwai abun farin ciki da ya same mu wanda dole ne mu dan sanarwa ainihin al'umma, amma an sanarwa duniya ba laifi ba ne. Ubangiji subhanahu wataala da ikonsa da nufinsa, kowa zai shige nan yana ganin ga makaranta nan da ake ginawa, to an haɗa ta, an gane ko, an haɗa ta. Kuma yana da kyau yanzu a ɗan buɗe mana duk mu je, kowa ya je ya gani ya sa albarka, shi ma ya murna, domin idan abu ya samu na addinin Allah, na alkhairi, ai duk na mu'mine ne, kuma kowa zai farin ciki. Kamar yadda idan bacin rai da bakin ciki ya same mu, duk za mu yi bakin ciki na saban Allah. Wannan abu cikin ikon Allah yana daga cikin wanda ainihin wato ya saman mana shi, ya gina shi, muna tare da shi. Gashi Alhaji Salisu ne, Alhaji Salisu Yunusa Dalhatu, gashi a gaban mu yana nan. Shine wanda Allah ya ma arzikin gina wannan guri, wanda ya ba da shi waƙafi, an gane ko, ya ƙara ilhaƙinsa da wannan makarantar. Ajujuwa ne aƙalla duk za ku je ku shiga, kowa ya je ya shiga ya gani, guda shida. Sannan ga ofis, ga banɗakuna guda biyu, ko in ce guda uku, da na ɗalibai da na malamai ma. Alhamdulillah, jiya cikin ikon Allah ya zo ya gabatar da shi zuwa ainihin kwamitin makaranta da masallaci, wanda gaba ɗaya ya ce mu ɗora a irin yadda ake ci gaba da kulawa, an gane ko. To ya ba mu ƙarƙashin ainihin jagoranci na mu ci gaba da ainihin wato ainihin gabatar da wannan guri har zuwa ranar da Allah madaukakin sarki kuma ya ɗaura mu, an gane. Muna sa ran kuma Allah zai kawo wanda za su ɗora, don haka wakafi yake. Allah baya tozatar da wakafi in dai ka yi dan Allah. In ka tafi ma Allah zai kawo wasu bayan Allah na garin su ɗora, a ita ta yi ila yawmul qiyamati. Sai yasa yake da alkhairi shi yin wakafi dan Allah. Ina fata an gane, idan kai dan Allah, to har tashin kiyama, sai lokacin da za a baje ƙasa, za a baje, za a ga an baje duk waɗannan, Allah yana kulawa da su daidai gwargwado, ga suna ci gaba da tafiya har tashin alkiyama. To wannan bawan Allah, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya biya mu bukatunsa. Lalle mu rinka sa shi a addu'a, an gane ko, dan a duk 'yan mintuna ina tafa ne, ina ainihin wato zaune ne, zan wata addu'a dai, a gaskiya ina sa shi ciki, saboda yana daga cikin mutanen da yake kyautata min nema a rayuwa, wanda wataƙila ban taɓa faɗi ba, amma ya cancanta yanzu in faɗa, saboda annabi yana cewa duk wanda baya gode wa mutane to ba zai gode wa Allah ba. Sannan idan ka rasa yadda zaka saka wa mutum, ka ma addu'a har ka tabbatar, kamar yadda mutanen Madina suka ce ya Rasulullahi, muhajirai, mutanen Madina sun ƙure mu, mun rasa ya zami. Yace ku je ku yi musu addu'a, kuna kuma faɗar alherin da suka yi, kuna yaba wa musu, shikenan kun saka musu. An gane da kyau ko? To gaskiya iya kyakkyawan zaton da nake yi, yana kyautata min dan Allah ne, wala uzakki ala Allah ahadan. An gane, yana daga cikin mutumin da yake kyautata min, ina fatan an gane, sosai ma kuwa. Saboda haka wallahi bana ainihin wato duk inda na ga wata munasaba ta inda zan roki Allah, Allah ina sa da shi ce Allah ya saka mana. To gashi yanzu ma wannan alheri da ya mana ya cancanta kuma ku sani, kuma ku sashi cikin wannan addu'a. An gane ko? Ya cancanta bayin Allah gaba ɗaya, tunda ana jina duk duniya ma, a sashi a cikin wannan addu'ar. An gane ko? Allah ya biya mu bukatunsa, Allah ya faranta mar, Allah ya ƙara ma buɗi, ya ƙara ma arziki. Ubangiji madaukakin sarki ya biya ma burinsa, ya biya mar bukatunsa. Wannan shine addu'ar da nake taimar a koda yaushe, dan in ga cewa abin da yake mun alheri na saka masa, na biya shi. To mu ma din abin da za mu kenan. To alhamdulillah, a yanzu ina burin ni dan an tashi a Je a buɗe makarantar nan, a shiga, kowa ya gani, ya yi addu'a, an gane, ya yi murna, domin shi ne duk aikin alherin da ya zo ma ka yaɗa. Yanzu akan karatun da muke kenan ma a cikin Lamiyat Ibn al-Wardi, wannan satin ma mun yi. Annabi ya ce in Allah ya ma ni'ima, falyura asara ni'matillahi alayka. Ko malam, an yi karatun nan ko? Eh, a wannan satin ma malam sana yi mun yi ko? Annabi ya ce in Allah ya ma ni'ima, a ga alaman ni'imar da Allah ya ma, ka bayyana. Saboda haka mu bayyana. Ana ganewa da kyau ko? Allah ya ƙara mana. Mu kuma ɗaliban ilimi ba mu da wani jari. An gane, duk ɗan kasuwa yana da burin kantinansa su ƙaru. To mu ma alhamdulillah mu shaida wa duniya kantinan mu sun ƙaru. Da ake cewa muna da kantina. Duk ɗalibin ilimi, an gane, in ka samu makaranta, ina fata an gane, ka samu ajujuwan da zaka koyar. Dan ai ina kake buƙata? Ka buƙaci da zaka koyar. An gane, kana da abin da kake so ka faɗa, ina zaka taru? Asalin samun wajen nan, ina jin ɗalibai ne, an gane, na unguwan nan suka ce, "Malam, muna son ka koyar da mu." Nace, "To a ina za a yi?" Shine asalin samun wajen nan. An gane, muka tambaya Alhaji Muhammad, ya ce ku zo ga masallaci. Shine asalan. In baka samu wajen koyarwa ba, ina zancen yaɗa addinin Allah? Wallahi jama'a, shine asalin samun wajen nan. Haka ne malam Zaki? Eh, haka ne malam Muawiya? Eh, an gane ko? Haka ne malam Sani ko? To dan haka in aka ce yau ka sami na sai ka fi nutsuwa. To alhamdulillah, yanzu jama'a mun samu, mun ƙara samu wajen da za mu ci gaba da yaɗa addinin Allah. Wannan shine mu kantinan mu. Allah ya ƙara mana kantina dan rahamarsa. Allah ya ƙara mana kantina. Allah ya bakanta wa maƙiya addinin Allah da maƙiya a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya Ubangiji Allah, mun gode maka da yawa. Ya Ubangiji, mun gode maka da yawa. Ya Ubangiji, mun gode maka da yawa. Wannan bawan Allah sannan shi ma mun gode masa da yawa. Allah ya ƙara ma buɗi, Allah ya ƙara ma arziki, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara wa iyayensa lafiya. An gane, Allah madaukakin sarki ya buɗa mar, ya biya mar buƙatarsa, ya biya mar buƙatarsa. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma sabb alaina alkhayra sabban sabba ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته، من شر ما أنت آخذ بناصيته، من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المأثم والمغرم. اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم أكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير. يا عزيز يا غفار، يا عزيز يا غفار، يا عزيز يا غفار. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرضين ورب كل شيء، فالق كل شيء وخالق كل شيء. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.